Malam, mai hukuncin tara suma da kuma yi mata dyeing? Tara suma yana cewa wanda ake cewa jaiz a shari'a, wato wanda ke halal ne, ba haram ba ne ba. Amma shari'a kan lura da al'ada. Idan al'ada ba ta saba shari'a ba, to shari'a na amfani da shi. Idan a ƙasar ku duk wanda ya tara suma alama ce na ɗan iska, to alama ne ka tara suma ɗin. An gane karatu? Yanzu bari maka misali. Limamin juma'a a Manchester. Manchester ai sunan unguwa ce cikin London ai. Limamin juma'a Manchester, ranar juma'a sai ya taho masallaci, ya sanya shirt da coat da necktie, babu hula, ya hau mumbari, inna alhamdulillah wa salatu wa salamu, ya yi huɗu ba, ya sallah. Sallah ta yi ko ba ta yi ba? Da Allah, a hunto limamin juma'a na iya ko hula babu, ga kuma ga necktie. Kaga sanya shirt da coat na ba haramun ba ne ba, amma al'adar wurin ba zai sa gashi da mutunci ba. So tara su ma, gaskiyar magana, al'adar mu nan ba siffa ce ta mutanen ƙwarai ba, so ka guje shi. Amma idan ka magana ƙasashen Larabawa, ai su da masu suma ne. To a nan wani manzala sai ba da ka'ida: man kana lahu sha'run falyukrimu. Duk wanda ke da gashi da yawa, to ya girmama gashin. Ta yaya? Ya dinga wanke shi, yana tace shi. An mace na karatu, yana taje gashin nasa, kada ya fashe wani buguzun haka nan. An fashe na karatu. Sa'an maganan dyeing, rine gashi kenan ko, haramun ne, ba shi halatta. Sai dai an yadda mutum ya rine gashinsa da abin da yake ba baki ba. An gane? Misali, za ga wasu sa lalle a menene, a gemu haka nan. Wannan shari'a ta yadda. Amma ka rina gashin ka koma baki, to wannan bai halatta shari'a. Allah ya sa mu dace.